Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Afwan ƴan uwa, zan sa number waya kenan sai aka samu matsala. Da haka zan sa number waya, kira kawai zan ɗauka. Duk bayanin da zan yi na yi, kawai sai dai ba da fage. Duk bayanin da zan yi na yi. Wato har yanzu abin da muke nunawa kenan. Mutuƙar muka bar wa'annan suna hawa kan wani manhaji da sunan raddi, to ɓarnar da za su haifar mana a tafiyar sunna ba ƙaramar ɓarna ba ce. Kaga yanzu da bakinsa yana faɗi da Malam Ja'far da Malam Albani, ya ce wai ba su ankara ba sai daga ƙarshe suka zo suka yi raddi suka gyara, amma da ya tashi tuhumtar su sai ya tuhume su da abin farko, kuma jiyan nan yake maimaitawa. Shine nace in kaga an ce ko dawo da abin da ya wuce, to ka tuba, ka janye, ka gyara. Yawa, to sai a ce in aka dawo da na baya da ya wuce, to sai a ce wannan munafunci ne, wannan tada waje ne. Oh, kana so kenan mu tafi da kai da kashi a wannan ɗinka kenan ko? A'a, ba a haka mu da mu. Ba ma munafunci mu. Ba ma munafunci. Ba ma munafunci mu. Ba ma munafunci. Ni nan yanda ka ganni haka nake. Ba na ɓoye ra'ayina wallahi. Duk wanda ya san ni kuma ya san ni. Duk dai da yake ku bayyana ra'ayin shi kuka akasa kuka mai da shi shine munafunci. Kuma kuna yin wannan salon ne saboda ku hana al'umma magana. Sai ku kauce. Idan me shi ya haska ku sai ku ce munafiki ne. Wato kun mayar da bayyana abin shine munafuncin, wanda kuma a haƙiƙa ba haka ba ne. Shirin da abin a rai da abin a zuciya da kuskus ta ƙasa shine munafuncin. Amma saboda son zuciya sai kuka akasa, saboda ku sakkata al'umma, ku yi ɓarna su shiru. Ku yi ɓarna, ku kaucewa hanyar sunna su shiru. In suka bayyana sai ku ce musu munafukai, bayan kuma waɗanda suka yi shirin su ne munafukai. Shine a ƙa'idar ta'arifin munafunci. Ba sa tare da ku ta ƙasa, suna zagin ku ƙila ta ƙasa, suna sukan ku ta ƙasa, amma ba za su iya fitowa su bayyana muku ba saboda kun rikita ƙwaƙwalen al'umma. Kun ɗauka bayyanawa shine munafuncin, wanda ɓoyewa kuma shine ma munafuncin. Allah ya kyauta. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Na'am, dan uwa, da wa muke magana?
Rabi'u ne da ƙasar Faransa, Sheikh.
To barka da zuwa Malam Rabi, muna jin ka.
Yawwa malam. A malam, wato akwai wayansu mutane wanda na ga suna maganganu wanda gaskiya ina ganin ko dai ba su san abin da yake faruwa ba, ko kuma suna yin dai su ne munafukan. Dan akwai message da nake gani yanzu suna cewa wai abu da ya riga ya wuce wai ka dawo da shi. To kuma duk da cewa ka faɗa ya kai wajen sau biyar cewa jiya jiyan nan ya wannan abu. To amma kuma suna cewa wai abin da ya wuce wai ka dawo da shi, wai kana so wai ɗaliban Malam Jafar su fusata. Na ce ah, to shi wanda ya abin jiya ba a ce ana so su fusata, ya fusatar da ɗaliban Malam Jafar ba, sai kai da ka zo kana ja mushi To su waye ɗaliban Malam Jafar din?
Marra. Assalamu alaikum Malam Rabiu.
Wa alaikum salam malam.
Wallahi ka ɗan yi min wani abu ban ji daɗin sa ba.
Oh, to shikenan, to bari canza, na canza.
Kawo min zancen wa'insu 'yan tasha a comment. Wallahi ban ji daɗi ba. Bai kamata ba.
To yanzu malam.
Da dai kana ji.
To na ji.
Kawai ka bar su, kakka iso musu da saƙon su, haka za su haɗi zuciya a comment, ban ma san suna yi ba. Ciwon zuciya ya kama su. Yawwa, kuma me shi bai isa yayi kira ba. Yanda wanda ake magana a kansa sai dai ya laɓe, haka su ma ka ƙyale su ta laɓewa.
To haka ne malam.
To ayi haƙuri.
Haka ne. To yanzu Malam, shi wannan bawan Allah da yake wa'annan maganganu.
Na mu je.
Me ya mayar mutane ne? Wai mutane ba su da hankali ne? Shi yake gani.
To ina jin haka yake
Mutane ba su da hankali. Ka faɗa abu jiya, sannan kuma ka ce wai ana wai abu kaza kaza da sauransu, jiya jiyan nan magana.
To ka san ma wani abu
yake taso a mana.
Ai yanda ne bayani cewa inda da yayi a farko ya fito ya ce a'a, sharri ne musu, a'a, zalunci ne musu, ban musu adalci ba, to sannan sai a ce wanda ya dawo da shi bai yi daidai ba, tunda wanda yayi ya tuba. Amma fa jiyan nan yake ƙara maimaitawa fa. To kaga irin wa'annan bai kamata ma ka ringa biye musu ba, kuma irin wa'annan ba su dace ma da tafiyar sunna ba.
To me ya Me ya kawo abin da ya sa ya maimaita wannan abu jiyan nan?
A'a,
Me ya kawo shi? Ina ruwan wannan abu?
Kana ji abin da yasa ya maimaita, ka san na tuhumce shi da rashin adalci. Shine sai na ce rashin adalcin da ya a yanzu shi ya wasu Malam Ja'far a baya. Kaga ai bai tuba ba kenan ko? Tunda idan da in ka tuba sai ka canja. Yawa, to sai a ce abin da ya wuce ya wuce. To amma kana ji, sai ya ƙara bayyana wa al'umma, da yake yana da ƙarancin tunani, sai ya ƙara maimaita wa al'umma fa rashin tuban nasa fa. Wancan ma da yayi daidai ne. Sai ya ƙara yi wa kansa tsirara, sai kuma yake cewa wai su Malam Ja'far ɗin zance biyu ne da su, wai akwai na ɗaya da suka yi. Sannan da bakinsa kuma yake cewa ai sun da sun gyara, sun yi raddi. Amma saboda zaluncin dai da nake tuhumarsa a yanzu, ya nuna wa al'umma har yanzu fa yana yi, sai kuma ya ce ya kama su, don haka zai kuskurantar da su. Kuma ba wai ya ce ma kuskure suka yi ba, sai ya laƙana musu su ne suka assasa. Allah ya
Kuma har yana ƙari da ce laifi ne, wai laifi ne a faɗa abin da suka yi, wai laifi ne. To ka ce ka duba jiya, yanzu kuma ka kawo magana ka ce laifi ne, kenan za ka rinka yi, ka rinka yi, ka rinka yi.
A to ai yayi ma jiyan, jiya ma ai yayi.
To ka
Jiya ma yayi ai. Kuma yanda zaka gane yanzu,
Na'am.
Malam Rabiu, dan girman Allah, mutum mai hankali mai tunani da ya san abin da yake, ta yaya zaka ce bayin Allah suna da zantuka guda biyu? Kace sun yi na farko shi ya janyo kaza, yace sai suka ankara daga ƙarshe suka da suke raddi. Dan Allah, kai da ka faɗa haka, in ba ka takwaye ka tara ba, wane zance ne zaka ɗauka kai amfani da shi kai musu raddi, na farkon ko na ƙarshen?
Na ƙarshen ya kamata, tunda na fara na ƙarshen ya goge na farkon ko?
Yawwa, to amma saboda masu bin sa da shi karan kansa, ina ganin suna da matsala gaskiya a ƙwaƙwalwa. Wallahi wannan shine abin da nake ai tunani. Wai amma sai kuma yake maimaitawa, ya ƙi ɗaukan na ƙarshen, sai ya kama su da na farkon, kuma sai ya tuhumce su da Boko Haramun, ya ce su ma suka assasa, ba fa wai wanda suka gyara ba. Kuma yana faɗi ne wannan bayan sun mutu. Sannan kuma wai ka ce wai kai yanzu muna kallon ka a matsayin wanda wai ka tuba, wai abu ya wuce an da. Kaga irin wa'annan da kake kallo, kana ji? Irin wannan da kake kallo, wayanda kai kake wannan, ko cewa zan yi Allah ɗaya ne, sai sun yi shakku a ciki. Da haka ka ƙyale su, ba tafiyar addini suke ba irin wa'annan. Ba dubawa suke yi me ake tattaunawa, me aka ce ba. Eh, ƙungiyanci suke. Da Allah ina ganin wa'annan ka rabu da su, suna nan da yawa kuma sun fi kowa iwu cikin tafiyar sunnar. Haka suke.
To malam, dama haka sunna take, dama haka sunna take.
A'a, haka dai irin tasu take, amma irin ta Annabi Muhammadu, irin kuma wanda malaman mu suka bi, ba wai irin wannan bace gaskiya. Ai shine bayanin da muke ai. Eh, irin dai tasu sunnar ce ta ƴan tasha, ta jahilai da wawaye, irin ta ce. Amma irin ta Annabi Muhammadu wallahi ba irin wannan bace. Irin ta malaman mu wallahi ba irin wannan bace. Mutum yayi zance biyu, ka ce yayi kuskure, ka ce ya gyara, amma ka ƙi ɗaukar gyaran da yayi bayan ya mutu, Ka ɗauko kuskuren na farko da yake kai wawa ne kuma kake maimaita wa duniya haka kai. Kaga in ba wawa ba, waye zai rage irin wannan bayanin?
Ai ya saba yin wannan tuban, wato tuban shi ake kira tuban muzuru. Tuban muzuru, yau ka yi, gobe ka ƙara yi.
To ai bai tuba ma.
Nan ai.
Ai bai tuba ba. Kai kaji inda ya ce ya tuba?
Ai dama a'a, ya taba cewa ya tuba akan maganar dakta, amma kuma washe gari ya dawo. To kaga ba wanda zai yarda da irin wannan tuba naka a Baffa Hotoro. Kayi wannan.
A'a, wai akan su Malam Albani daman ya ce ya tuba ne.
To ya zai duba bayan shi akai yake har yanzu?
To Allah ya kyauta. Za mu ɗau wa'yansu. Amin, amin, amin. Jazakumullahu khairan. Jazakumullahu khairan. Shi yasa wannan abin da muke maimaita ma, wala ba manhajin sunna ba ne. Manhaji ne na yan bid'a, kuma zalunci tsantsa kake yi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam kallahu.
Akaram kallahu, ya gida, ya ibada? Malam, kai ma na ga kana da alaka da ilimin shari'a. Lauya ne kai
ko? Ina mana. Haka ya karo kallahu.
Sheikh Baffa Hotoro ne ya ce wai da Malam Albani da Malam Ja'far sun yi zantuka da farko wanda ya yi tasiri gurin haifar da Boko Haramun kaza kaza kaza, sai ya ce kuma sai daga ƙarshe suka ankara, suka zo suna raddi wa Muhammad Yusuf. To amma da Allah, ku a ma'auninku yanzu in za a yi magana akan su Malam Ja'far da zancensu na farko da suka yi na kuskuren kamar yadda yake faɗi, ko a'a daga na biyu ne za a ɗauka a yi musu alƙalanci shi wanda suka gyara ɗin?
Ai malam, ga wannan ka'idar cewa al'umuru bi khawatim.
Al'umuru bi khawatimiha, gaskiya ne, al'umuru bi khawatim, na'am.
Bi khawatimiha. To malam, ya za a yi a ce ga abin da mutum ya mutu a kai, sai ka ce ba da shi za ka yi lissafi ba, za ka yi lissafi da abin da ya yi ne a baya, misali ma yayin ma kenan.
To shi aka ba foto ne.
Eh, to malam, ka ji baya da wannan. Maganan gaskiya, ka sha maganan cewa irin wannan da'awan zai jawo sunna fitina, kuma wallahi haka ne. Irin wannan da'awa da aka kafa shi akan zafi, irin wato kamar sai na nuna irin na fi kowa tashin hankali kafin na ji kamar na yi kishin sunna. Gaskiya wannan malam ba ƙaramin bauɗewa hanyar
Amma kana ji?
Ina ji malam.
Eh, amma ka gyara kalmar wannan zafi, ai su ba zafi suke ba, tashanci zaka ce.
Tashanci da haka.
Yawa, amma an kace ko zafi aka wannan, ai kana ji in mutum zafi ya ɗauke shi akan kishin sunna yayi wani abu, ai akan masa uzuri.
Haka ne.
Kamar yanda hadisin da yake kawowa na ɗan Abdullahi ɗan Umar Bilal, fasabbahu sabban sayyi'an, kaga kishin sunna ne ai ya ɗauke shi, ai masa uzuri, kuma wannan nadir ne, kuma An-Nadr la yuqasu alaihi. Kaga wannan fa wato jahilai ne fa, bi ma'anar kalima jahilai ne fa.
Wallahi malam, ba na wasa ba.
Jahilai ne fa wallahi. Wallahi ba su fahimci su ba, ba su san su ba.
Yanzu misali jiya na so in kira, ai ga asar wannan magana hadisin Abu Dharr al-Ghifari wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aibanta Bilal, ya ce masa dan bakar mace. In ka tuna da hadisin malam.
Na'am.
Assalamu Misali ai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya nuna matuƙar fushinsa akan amfani da wannan kalman da yawa akan Bilal, har ya ce aje fuskansa Bilal ya taka saboda munin abin da ya faɗa.
Na'am, ina ji.
To wai me haka yake nufi malam? Shine wato abin da ga lafazi sarahatan abu baya cikin shakka, annabi ya hana, baya halatta ka zagi mumuni, sai ka ɗauki ayyukan da kace misali nadiran ne, misali suka faru nan ɗan jifa can da can aka samu aka sai aka samu wannan matsala, sai ka ɗauka sai ka ce to haka za a yi. Wannan malam, wallahi malam, bari mu wannan abu
Wannan abun na yana ci na a rai, nakan zuwa ne kaɗai wallahi kamar zan fashe da kuka. Wai a ce wai kuma wannan wai a kishin addini ne. Wai in kai magana sai mai shi yayi sauri sai ya maka wani ilzami, sai ya maka hukunci da shi. Bai da fa dalili ba. Ko ya ce maka kai dan ƙungiya ne, ko ya ce maka a an taɓa malami
Dan usulubi wai a wai ai ni ma yanzu, wai ni ma yanzu, wai ni ma yanzu, wai ni ma yanzu, wai dan usulubi ne ni ma.
Yawa, wai dan uslubi, maganganu irin na za ko a baka son a yi raddi.
Amma shi ma fa dan kaga kana ji, shi ma fa ta ƙarfi fa ya zama fa dan usulubin, tunda ai a yanzu ko me ya sha ai zai zo ya zagi Ɗahiru Bauchi ba ko?
Duk To malamin su ma yi ga maganar da shi malam Ayas ya faɗa cewa ga malamin su yayi kuskure. Shin ya hau shi ma ya kafa masa kyamara ya surfe shi inda yake surfe sauran mutane?
Ya ya zurbi. Allah ya kyauta.
Ka gani malam, wato idan muka ce mun riƙe
Akar maka Allah, ga wani yana kira. Ga wani yana kira, za mu ajiye ka, Allah ya saka da alkhairi.
To ba
Saboda mun fi son waɗanda za su saba mana. Saboda a naƙashe abin jama'a su fahimta. Wa alaikum salam, ya gida, ya wajen?
Lafiya ƙarawa wala alkanawi, barka da warhaka.
Na'am, barka dai dan uwa, da Allah muna da wani tambaya ne.
To Allah sada sani.
Kamar yadda Baffa Hotoro ya faɗi cewa da Malam Albani da Malam Ja'far sun yi magunguna wanda suka yi tasiri na Boko Haramun na kaza na kaza, sai ce ba su farga ba, wai sai daga ƙarshe, wai sai daga ƙarshe sannan suka farga, sannan suka zo suna raddi da shi Muhammad Yusuf ga Boko Haramun. Da Allah yanzu idan bayan su Malam Ja'far sun rasu, da Allah da wani zance ne a adalci a tafiyar sunna, a tafiyar musulunci za a kama su da shi a yi musu hukunci da shi da Allah? Zancen gyarawar da suka yi na ƙarshe ko kuma na farkon da aka ce ai sun yi kuskure?
In dai adalci za a yi, in ma sun yi din, to na ƙarshen shi ya kamata a ce an yi musu hukunci da shi, in dai adalci za a yi.
Kenan idan aka yi musu hukunci da na farko ɗin, rashin adalci kenan ko?
Gaskiya rashin adalci kenan.
Gaskiya ne, kuma wannan shine aikin hankali.
Ma ya tabbata sun yi hakan kenan.
Eh, wannan shine aikin hankali. To amma shi yanzu ya zo a matsayinsa na ahli sunna yana gaya wa al'umma cewa fa shi da na farkon fa ya kama su.
Haka na ji shi yana ta faɗa malam, ni ma na ga na kalli wani bidiyon shi da yake ta faɗan waɗannan maganganun.
To Allah ya sa masu hankali su gane.
Kuma yana da'awa, yana kiran kanshi cewa shi ahlus sunna ne, kaza kaza.
To Allah ya sa masu hankali su gane.
Amma malam Alkanawi, ina fata da kairi.
Amin, nagode. Allah ya saka da alkhairi. Kaga jama'a masu hankali ko, wallahi ba wanda zai zabi inda ka zaba. Allah ba fotora ba wanda zai zabi inda ka zaba wallahi. Matukar yana da hankali kuma ahli sunna ne. Mutum da kanka ka ce yayi zantuka guda biyu, da kanka ka faɗi. Ka ce na farko shine kuskura, kuma ƙarfafa ne ga Boko Haramun na farkon. Sai kuma kace daga ƙarshe ya ankara. Da bakin ka ba kake gaya mana ka daga ƙarshe ya ankara. Da ya ankara sai ya zo yayi na biyu, amma da ka tashi kama shi saboda zalunci, saboda ƙiyayya da wani abu da yake cikin zuciyarka, sai ka kama shi da na farkon. Kuma ka ce wai kayi ne a bisa tafarkin sunna, kuma har yanzu kana kai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Dan uwa ka sake kira. Da bakinka fa kake faɗi fa. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. An kara sallah.
Na'am, barka dai Malam Muhammad, ya gida, ya ibada, ya wajen?
Alhamdulillah, an kara sallah kwana biyu.
Alhamdulillah Malam Muhammad.
Ya ƙoƙari, ya ibada?
Alhamdulillah.
Ya aka yi da jajircewa?
To Allah ya sa mu dace, Allah ya karɓa mana.
Alhali an kara maka Allah, Allah ya saka maku da alheri. Allah Ubangiji ya cika a mizani.
Amin.
Allah Ubangiji ya cika a
Amin Malam Muhammad.
Wato wa'annan mutanen bayan Allah nan, duk yadda muka ɗauke su a matsayin ahlus sunna,
Yadda muka ɗauke su a ahlus sunna, to su da kansu ya kamata kuma kansu adalci. Yana da kyau idan mutum zai yi adalci, na farko ya fara da adalcin gidansa da shi da kansa da karan kansa. Shi ya yi ma kansa da kansa adalci ba nan da ne ma wani. Wala idan baka manta ba, duk maganan nan da ma idan ba mu manta ba gaba ɗaya, duk maganan nan da Malam Jafar ya yi a lokacin. Sheikh Jafar fa wannan maganan ba ma na lokacin da Babba Hoto da ya magana ya yi ba, ba ma haka ba. Maganan da duka yi Malam Jafar a ba ya yi magana ba ne ba ma a cikin mulkin da ake yin Boko Haram ɗin nan. Wannan tsohon magana ce tun lokacin, in ban manta ba, Tinubu yana gwamna Lagos, da duk abin da ya faru ya faru ne, duk mun sani gaba. Shi idan adalci ne don son Annabi, me yasa Malam Babba Hoto baya jingina maganar a wancan lokacin, sai yana jingina maganar a lokacin da yake karatu? Tun daga nan adalci ya rawa, kuma wallahi tun daga nan ya sa shakku a cikin waɗansu bayin Allah masu da gargajajjen tunani waɗanda ba su san abin da suke yi ba. Amma mu da yake mun san lokacin da duk hadisar ta faru, ba ma ɗaukar shi a matsayin mutumin da ya magana ta gaskiya a kan bayan Allah. Sai dai mu nuna masa roƙon shirya, Allah ya shiryar da shi.
Allah ya sa.
Dan kar mu ce masa ya kusa ya ƙara lalacewa. To sai dai mu ce Allah ya shiryar da shi kawai. Wannan magana ita ce.
To Allah ya sa.
Bai da kyau ka ɗauki abu yanzu aka rama kan lahu, misali ni ne sai na sa riga shekara 10 a jikina, da na sa riga shekara 10 a jikina, kuma yau sai ka zo na ije rigar shekara 10 misali, sai ka zo yau ka ce dole ita zan sa, saboda aka iya yiwa lokacin ta yi min kaɗan ba zan sa ba, sai ka ce dole ita zan sa. Dan Allah ba ga wanda na kawo yau, sai ka ce wancan zan sa. Ka mun adalci? Ba ka mun adalci ba. Domin haka ina kira ga waɗannan bayan Allah, don Allah, kamar yadda kuke kiran su akan su dawo su na su tafiya ta sunna, su da'awa ta sunna, in za su iya, don Allah ya kamata su dawo su da'awa ta sunna. Wallahi Allah ya sani dukkan ku muna ƙaunar ku, dukkan ku na ko ina muna ƙaunar ku, sai dai kawai mu mai against abin da muka gani ba daidai ba. Za mu iya yin against da a zuciyarmu gaba ɗaya, abin da duk wani yayi ba daidai ba za mu iya yi against, ko da ba mu da lokaci ko ba mu da ilimin har ilimin ko da za mu fito mu gana mai karatu a kai, amma muna da ido, muna daidai gwargwado, muna jin malamai, muna sauraron malamai, muna karatu wa'insu abubuwa. Dan haka bai yiwa wani ya doke mu je mu a jeji, mu bi jejin kuma ba zai yi ba. Allah Ubangiji ya yi mana jagora. Allah Ubangiji ya ba mu ikon.
Amin.
Allah Ubangiji ya ƙarfin gwiwan faɗakar da bayan Allah masu ganewa su gane, wanda ba za su gane ba kuma Allah kai ka san yadda za ka yi da
Amin, mun gode. Ga wani nan yana kira. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, dan uwa, da muke magana?
Kana magana Allah Malam Alkanawi, kana magana da Bashir Usman ne daga Kaduna.
To Malam Bashir, muna jin ka.
Yawa, duk da na zo na riski kusan an gama program to, amma da yake na shinshini a title din yana abinda ake magana a kai. Ina da ce bari in kira bayan dai sambarka kuma in nima in yi tambaya ko ba haka ba.
Na'am.
Don saboda kaman shi malamin da ake magana a kansa, ni a fahimta na mafi akasari kusan ma abubuwa waɗanda tunda duk malaman da yake magana a kansu sai a ga bai cika ɗauko alkhairansu ba ko guda nawa ne.
Wato akaramkallahu, saboda duk da yake na ga kana tare da abin da muka zauna da shi a kai, wato kuma ka ce daga ƙarshe ka zo, ya kamata mu ɗan yi ma bayani.
Saboda ka faɗi naka sakamakon. Kana ji?
Gaskiya ne.
Jiya ne yake faɗi. Yake cewa su Malam Ja'far sun yi zantuka wanda ya yi tasiri ga Boko Haramu. Sun yi zantuka da shi da Malam Albani, wanda Muhammad Yusuf yana can yana da'awa, yana kira zuwa ga Boko Haramun, su ma suna wani zantuka a nan. Sai ya ce ba su farga ba sai daga ƙarshe. Sai suka farga suka dawo suna raddi wa shi Muhammad Yusuf ɗin. To da Allah bayan sun mutu, tunda sun yi zantuka guda biyu yanda yake faɗi. Akwai wanda suka yi na goyon bayan Boko Haramun ne. Akwai wayan da fa yake faɗi nake hakaito ma. Akwai kuma wanda suka yi na rashin goyon bayan Boko Haramun, ya faɗi da kansa. To da Allah idan suka mutu da wanne za a yi musu hukunci? Da na farko na goyon bayan Boko Haramun ko na ƙarshe na rashin goyon bayan Boko Haramun, da wanne za a yi musu hukunci?
To ai idan da a ce magana ne na ilimi zai kuma na adalci, ai malami ma wanda yake adali, wanda yake dan Allah, da rama in yana kan wani abu na kuskure, sauka ya koma kan abun da yake ya fahimta daga baya kuma ya mutu a kai, wannan ai kamala ne.
Yawwa, kamala ne.
Kuma san kamala ne.
Eh, amma kai yanzu in ka zo za ka yi musu hukunci, da wanne za ka yi musu kai?
Shi ne abin da mutum ya mutu a kai, abin da ma'ana abin da a ƙarshe ya koma a kai kenan. Ko ba haka ba? Kuma mu a tashin mu gaskiyar lamari bayan amfana da muke da Man Jafar ne mai yawan gaske, kuma sannan mun ga irin yadda ya kalubalanci wannan mutumin.
Muhammad Yusuf.
Matuƙar kalubalanta ta ilimi ma kuwa, Muhammad Yusuf.
Eh, to shi da ya tashi gaskiya kana ji ba wannan shi ya masa alƙalanci da shi ba, shi yasa muka ce ba akan manhajin sunna yake raddi ba, shi sai ya ɗauko na baya.
Gaskiya, amma malami abin da na fahimce sa, saboda kiyayya da kuma yanda yake ganin shi abin da su malaman suke jan kunne wa gwamnati, shi kuma wannan shi ne shi kuma kiyayyarsa.
A to ai haka kana ji, ra'ayinsa ne, fahimtarsa ne wannan kaza wa gwamnati, yana kuma da dalilai akai. Wannan ai baya hana cewa yayi musu adalci, kuma abin ai da muke koyarwa kenan.
Eh. Ka gani, to shi in ka fahimce shi ko da yaushe zai duba kawai kowane malami ya ɗauke shi ya tsora shi ya ci mutuncinsa, har ma kuma ana so a fahimci ne ma yake so bayan na kuskuren mutumin, har ma ya zo kowa ya ta jin haushi, ya ci mutunci, ya ci mutuncin wannan, sai ka rasa ma.
A amma ya ce ai yana musu addu'a idan sun mutu, bayan ya ci mutuncin nasu ya ce ne musu addu'a.
Wani ba wani addu'a, kawai in dai ya fahimci abin da yake kuskure ne, in dai ba shi ma yana so baya son ya sauka abin da yake gani ba akan daidai ba ne ba, to kaga ma sun fi adalci, tunda wannan abin da yake ta bayyana abun yana kan kuskure. To in yana so ya zama adalin malami wanda mutane za su fahimci cewa eh me yi ne don Allah, to sai sauka ya koma kan abin da aka ankarar da shi na daidai.
To Allah ya sa to ya sauka, amma mu dai za mu
akan mutane. Kaga kuma in bai sauka ba, to kaga kenan dole ba za a ma mashi hasafi da abun da ma aka yi wasu Malam Jafar ba, in ma fa sun yi a baya din abun da yake magana, inda su sun sauka, shi kuma yanzu yana kan abun da gashi ana ankarar da shi ba daidai ba ne, ba daidai ba ne ba. To in ya sauka, to shi ma ya ƙara wa kanshi kima. In ko bai sauka ba akan haka ya ci gaba, to mutuncin shi ne ke zubewa.
Gaskiya ne. To Allah ya sa mu dace, Allah ya sa
mutuncin shi ne kawai zai zube. Saboda haka malam, Allah ya saka muku da alheri, Allah ya saka muku da
Amin. Ga wani nan yana kira. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To dan uwa kana da matsalar network, ka sake kira. Ga wani dan uwa nan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, dan uwa mai albarka, da wa muke?
Malam, Allah ya saka da alkhairi, an tashi lafiya.
Alhamdulillah, kuma Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin amin malam. Malam, to ai duk mai hankali ko yaro ƙarami ka ɗauko kai mai wannan tambaya, ka ce mai da abin da mutum ya faɗa a farko da wanda ya zo kuma ya barranta kansa daga ƙarshe, da shi da wanne za ka wa mutum hukunci? In dai abin Allah aka nufa, ai mutum zai ce ma da na ƙarshe maganar da ka faɗa ta ƙarshe, in dai adalci za a yi. To amma kawai shi dama abin nasa ne kawai a ci mutuncin kowa ne. Za ka ga in kai magana a ci ma ɗan usulubi, ka duba.
A wai yanzu ni ma nan wai yanzu wai na zama ɗan usulubi.
Eh, ai malam ina bibiyar sa ne, na ga kuma shi malam in yi ka buɗe, me yasa shi baya zuwa nan a magana da shi, kai kana shiga can? Ashe abun babu gaskiya kenan.
A daman ina magana gaskiya, amma ina ganin tsoro yake ji fa ya zo nan shi.
To malam, in abun ma da gaskiya, me yasa baya yi wa malamin sa mai kwano raddi? Mai kwano shi masumi ne da bare mai raddi ba, shi baya kuskure?
A'a, za ta iya yiwa bai kuskuren ba.
A'a, yayi kuskure akwai.
Eh to za ta iya yiwa ko ya gyara masa ta ƙasa, kana ji, za ta iya yiwa yana gyara masa ta ƙasa. To kaga in yana gyara
To malam, su me yasa manyan malamai yanzu kamar kan aina malam Asadus Sunnah, maganar malam Profesa Mansur Sakkwato, ya ce wannan furfura ta ya ci mutuncin bawan Allah nan a matsayinsa na malami wanda ya karfafi sunna, abin da shi ya shi ba zai taɓa iyawa ba, amma ya zo ya kafe dattijan ne yake cin mutuncinsa.
To Allah ya kyauta.
Kaga wannan ba manhaji ne na sunna ba, kawai dai a ci mutuncin kowa ne. Kuma in an kama ka, wallahi malam, ni da ni aka wannan kamun nasa, aka samun wanka kafa da hannu, wallahi malam baran dawo ba, sai dai a kashe ni akan wannan magana. Ashe matsoraci ne kenan.
A'a, to Allah ya sa mu dace. Dan uwa, zaka fita daga cikin topic. Amin da za ku.
Allah ya saka da alkhairi malam. Wallahi abun ne da bakin ciki ka dinga wa dan uwanka ahli sunna sharri.
Ayi haƙuri.
Allah ya saka da alkhairi malam.
Ayi haƙuri. Gaskiya abin gaskiya daban takaici ka ringa wa ɗan uwanka ahli sunna sharri, gaskiya ne. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To ɗan uwa fa kana da matsalar network ɗan uwa. Dan yanzu ma na ɗauko ka ba a jin ka. Akwai wani wannan na ga wane ne yake kira, za mu gani.
Alkalami ne ke.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Alaikum salam.
Na'am, ɗan uwa, da muke magana?
Sunana Adam.
Malam Adam, ya gida, ya ibada, ya wajen?
Alhamdulillah.
Ka ji abin da muke tattaunawa ko?
Eh, na ji.
Amma da Allah kai yanzu menene ra'ayinka? Magana muke shi Baffa Hotoro abin da ya ce, ya ce da Malam Ja'far da Malam Albani da farko sun yi zantuka wanda sun ƙarfafi Boko Haramun, sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, sai ce sai daga ƙarshe suka ankara. Da suka ankara suka zo suka ringa raddi wa Muhammad Yusuf. To a yanzu da Allah a hankalce, a ilmance, a al'adance, idan za a yi musu adalci, da wani magana za a kama su? Da ta farkon da suka yi wacce ake cewa sun yi kuskure, ko da ta ƙarshe?
Manhajin da'awa a farko ai a shekarun da su Malam Jafar suka fara da'awa. Baya su da su Malam Idris da sauransu, yanayin manhajin su akwai jihadi a ciki saboda yanayin abubuwan su Usama bin Laden da sauransu. To ina ga in ya faɗi haka bai yi kuskure ba, sai dai a ce ya yi kuskuren fahimta.
Wato idan na fahimce ka,
Saboda waƙi da suke wannan maganganu.
Wa in na fahimce ka kenan idan ya kama su, kana ji?
Waƙi da suke wani maganganu Eh.
Idan na fahimce ka kenan, idan ya kama su da abin da suka faɗi a farko, ai ya ce su suka assasa Boko Haramun, yayi daidai kenan in na fahimce ka.
A ai bai ce su suka assasa Boko Haram.
Eh?
Bai ce su suka assasa ba.
To yanda za a yi a tsaya.
Da'awansu ya Kai ma haka ka faɗa.
Tsaya, yanda za a yi, kana ji, tsaya ɗan sauka da Allah ka saurara, zan danna ma sai kuma.
A'a, yanzu muryanka fa kai ka faɗa. Kace Ya da'awansu ya ƙarfi
Ba matsala. Kakka damu, tsaya in tsaya ka ɗan sauka, zan danna ma.
A'a, ni fa na aiki da abin da ka faɗa ne. Kai yanzu ka faɗa.
Eh to yanzu zan dai danna ma, ɗan yi haƙuri.
Kace da'awansu ya ƙarfafi Boko Haram. A kai ka faɗa.
Eh to ɗan yi haƙuri da Allah.
Ba shi ya faɗa ba wannan.
Eh to ɗan yi haƙuri, zan ɗan danna ma shi. Ka ɗan saurara sai in ƙare ma.
To yanzu mu kaddara
A'a, Ai san ba za mu kaddara ba, sai na danna ma. Wai ya kuke? Ni na fi so fa a ringa abu a mizanin adalci. Ni ba zan kaddara komai ba. Idan ka ji ana kaddara abu, to babu kenan, mahzuf ne, sai a kaddara. Amma ga abu ina da shi ka ce wai a kaddara, a dannawa zan yi. Ni ban yadda da kaddara wannan ba, danna zan yi gaskiya. Za in danna maka.
Waɗannan malamai guda biyu su ne malaman da suka haifar da aƙida ta Boko Haram a arewacin Najeriya. Wannan ita ce maganar da muka faɗa a
Kaji ma su ne suka haifar. Eh, su ne suka haifar. Su ne suka haifar. Wato Boko Haramun ya ce ga Malam Ja'far, ga Malam Albani kenan, su suka haifar. Eh, su suka haifar da Boko Haram. Za mu ƙara ɗauko ka kuma. Ai babu a ƙaddara. In kai ma kana kan fahimtarsa, ai ba wani abu ba ne, naƙashawa kawai za mu. Za mu ga wanne ne kai, ga kana. Eh, wanne ne kai? Ya ƙuri, ina kiransa. Kuma kana tare da shi, ai ba wani abu ba ne, tunda shi ya gudu ya ƙi zuwa, kai ka zo, ai sai in baka damar da za a bashi. Assalamu alaikum. Yawa, kaji abin da ya ce?
Eh to, ni ina bibiyan kamar kenan, ina so in ji. Amma nake maka.
Eh to, tsaya ka ji abin da ya ce. Ya ce wa'annan malama guda biyu su suka haifar da aƙidar Boko Haram.
Haka ya faɗa.
Eh, kai ma ka yadda su suka haifar ɗin?
A'a, ni ba fahimta na.
Eh?
Ba fahimta na, ba da fahimtar su suka haifar.
Ai ba a jin ka sosai, ka ɗaga bole.
Ba da fahimtar su suka haifar da Boko Haram.
Wato ƙarya yayi musu kenan, sharri yayi musu.
A wannan kuskure, yayi kuskure.
A yayi kuskure. Yayi kuskure.
Ya kuskure. Eh, saboda ai yana da
A tsaya da Allah, tsaya da Allah, kaga ya kamata ahli sunna ne kai daga ganin alama. Meye ɗabi'ar kuskure, ba a gyara ba? Ya gyara shi?
Ya akwai maganganunsa da ya janye akan su Malam Idris, su Malam Jafar, ya janye maganganunsa mana. Ai dawo da waɗannan.
Ya janye wannan, kaga da Allah kada ka kawo min umumat da Allah, ga kuma abin da muke magana. Wannan da ya faɗi ya janye ta. Wannan da ya faɗi ya janye ta.
Ya janye sosai.
Wannan to yanda za a yi, zan ajiye ka da Allah ka turo min gurin da ya janye sai in danna wa al'umma. Kaji?
Yanzu sai na
A kuma in na bakka kuma shirme ai za ka yi min. Kawai ya janye babu hujja. An gaya ma irin pejin su bako tura ne nan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Akaramaka Allah, barka da huta. Barka da ƙoƙari.
Dan uwa, barka da ya gida, ya ibada.
To alhamdulillah, yauwa malam, na saurari tattaunawar ku da Baffa Hotoro jiya, na kuma saurari taƙibin da kai masa, shi ma na saurari nashi, sannan kuma yau ma na saurari magananka a ciki.
To yanda za a yi da Allah da ni a ta yau. Tunda shi Saboda kaga na jiya ta yi wani bai bibiya ba, amma na yau din tunda ka bibiya, ga wa'yansu ta yi sun bibiya yau, ba su bibiya jiya ba.
Ina jin ka.
Yau me zaka ce a na yau?
To malam, ni dai a gaskiya yadda nake kallon abin, ina ganin wannan maganan kaman kun kauce ma topic ne haka gaskiya. Saboda shi kaga abin da aka ɗauko asali, kaga magana ne na raddul mazalim haka, sai wannan maganan ta zo ka tuhume shi ne da zargin da ya masu baffa wannan Malam Jafar da Malam Albani. Shi kuma a wajen ƙoƙarin kare kansa sai ya zo da maganar. Da ya zo da maganar kuma, gaskiya ni dai a yanda nake kallo Malam Baffa Hotoro, na san shi da rashin tsaftar baki, amma ba ya zo ne don ya zage su ba, ya zo ya tuhume su ba ne, kare kansa ya da, saboda hasali ma addu'a ya musu kawai. Sai wannan, saboda haka ina ganin a nan dai ba bi wani, ba na zaton dai akwai dai wani magana na tuhuma haka da ya tuhume su a nan wajen, har ma ya magana ya ce ya musu addu'a. Wannan shine ni dai abin da na fahimta kenan.
To amma da Allah ka ji odiyon da muka danna?
Na ji mana malam, ba kafin audio din ai shine dai audio din ba ita ce dai wannan din da kuka yi ba jiya.
Eh, ba matsala, amma da Allah da ƴan uwa za su so su ji abin da ya faɗi daga bakinka, ka maimaita don mu fahimci juna, su ma masu sauraro su fahimta.
Abinda Malam Baffa Hotoro ya faɗa, maganan da ka faɗa ne ka tuhume shi, shine yake ƙoƙarin faɗan cewa ga wasu a cikin abubuwan da suke yi, abubuwan da su Malam Jafar suka faɗa akwai kusakurai, wanda kuma normal ne ga malamai Ahlus sunna ana samun kuskure. Dan sai na ga Albani ya yi ma Ibn Taymiyyah raddi a cikin Ahkamul Jana'iz, ya ɗauko maganan sa ya wannan ya nuna kuma ya musu addu'a, ya ce a cikin wannan magana ba su sani, yana ganin wannan ko sun sani ko ba su sani ba akwai kuskure, wanda kuma hakan ya taimaka, zai iya taimakawa wajen wannan ɗin wannan su wannan Muhammad Yusuf da sauransu, kuma ya musu addu'a. Dan ya ce a nan sun yi kuskure, ai ba laifi ba ne.
Sai kuma ya ce mai daga ƙarshe? Ai baka ƙarasa abin da ya ce ba.
A'a, ban wannan ban ma na ji, wallahi ban tuna ba. In za ka iya tuno min sai na karrara maka in tabbatar da wannan haka ne.
To ba matsala, tsaya na tuno ma. Sai ya ce ba su ankara ba sai daga ƙarshe. Sai suka dawo su ne wa Muhammad Yusuf raddi. To da Allah Yawa, ya faɗa haka?
Suna masa raddi. Ya faɗa haka.
Da Allah, to yanzu a matsayinka na ahli sunna, kuma daga jin zancenka wallahi akwai ƙanshin ilimi. Da Allah, idan mutum ya faɗi zantuka guda biyu, ya fara faɗin kuskure, sai daga baya kuma sai ya zo ya gyara wannan kuskuren nasa, da Allah a ilimance, a addinance, a hanya ta adalci, bayan ya mutu in ka zo da wanne zaka kama shi kai?
Eh, na ƙarshe ne khawatim, amma malam ai abin da nake so malam ya fahimta
A kaga a tsaya a tsaya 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 tsaya, a kaga in ka ce min amma a kaga kakka ce kaza Sannan kuma ka ce amma, ai in muka zo gaba
Malam, kai min ilzami, akwai gyararraki da kake buƙata a cikin salon da'awanka. Kana yi ma mutum rashin adalci, kana zalunta mutum. Mutum ilzami, yes or no?
Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Kun ji fa yanzu dan girman zatin Allah wannan daidai ne. Ka ce na ƙarshen, tunda ka tabbatar min da point ɗina da muke tattaunawa, eh, na ƙarshen. To yanzu sai mu koma me yasa ya zarge su akan na farkon shi, sai ka faɗi hukuncin adalci yayi ko zalunci. Amma ka ce na ƙarshen kuma ka ce amma, kaga ai bai kamata ba. Yaya zan ce ai kana faɗi wannan, sannan kuma sai kuma ka hauro min wannan? Ke nuna kamar kenan wani abu kake so ka fesar fesar. To in ka fesan ma ci gaba.
Ko kaɗan wallahi ba, wallahi malam ni ba mutum bane ma mai son jayayya haka da sauransu.
To ba matsala.
Ni kawai na gaya maka na ji duk bayanan ka.
Yanzu kana ji?
Kuma nasa kawai shine nake wannan. Ina muku insafi ne a cikin magana.
Yanzu kana ji? To a yanzu ni akan abin da na tuhumce shi shine, a ƙa'ida a tafiyar sunna, a adalci, in me shi yana da zantuka biyu, na farko sai ya kuskure kamar yadda yake faɗi fa, sai kuma ya ankara, sai ya gane kuskuren nan, sai ya dawo ya gyara.
Ina jin ka. Allah sa malam zai bani dama ni ma na bayani, na ji.
Eh, zan baka dama, amma in ka tabbatar min da abin da dan shi na zauna a nan, wallahi zan baka dama. Amma ko da na baka dama, to ka saba min kuma ka kawo dalilan saba min. Amma in ka tafi zuwa ga wani abu, to ba shine topic ɗina ba. Shi yasa ka ga nake
Akan wannan din ne idan na ce maka eh, sai kuma in ce eh to amma.
Eh, amma.
Sa zaka bani damar to amma din.
To shikenan, na baka damar amma din ma tunda ka tabbatar ma na ma fasa sharhi, ina jin ka.
To na ji bayanan ka. Gaskiya khawatim ɗin nan shine na farkon da ya din kuskure ne. Na wannan khawatim din shi ya kamata a ce an yi wannan din, an yi wa mutum hukunci a kai. To amma abin da nake so malam ya fahimta, Malam Jababba Hotoro bai kafafa wannan, bai kafa da wannan karatu ba dan ya kuskurantar da akan maudu'in kuskurantar da wannan. Kai ne ka zo da maganan, shi kuma difa'i yake ƙoƙarin yayi, kuma a cikin siyakin maganganunsa babu cin babu ma wannan addu'a ne ma kawai. Ya nuna cewa sun yi kuskure kuma ya musu addu'a. Ni ban ga wani matsala a cikin wannan ba. Da kun koma dai kan maganar raddul mazalim ɗin nan da yafi.
Raddul mazalim ni ai na kammala yin sa. Ni ana gama wannan. Ai kana ji, gama wannan din, gama wancan ne ma da na gama.
Shi ya sa ma ai da ya zo nan ya tabbatar da abin da yake kai na zaluntar Malam Albani da Malam Jafar, ya ƙara maimaita zaluncin da ya musu na kama su da wani abu na farko.
Da shi ba ko Albadi azlamu, malam. Kai usuli ne ai.
A ni wallahi wannan ka'idar ban ga ta shiga nan ba. Ni wallahi ban ga ta shiga ba, amma in akwai wajen da ai ta shiga, i bayani. Ni na faro maganar.
Kai ka faro, ka tuhume shi, shi kuma ya kare kansa. Amma Malam Baffa Hotoro bai buɗe babi ba wanda ya magana akan wannan magana.
Allah ya kyauta.
Ba wai ina goyon Wannan ba, amma ya buɗe ba, kare kansa.
A yanzu dai kana ji? A yanzu kana ji?
A nan wajen.
A yanzu dai kana ji?
Ina jin kamalan.
Yana kan tuhumar su Malam Ja'afar da Malam Albani da magana farko ko baya kai?
Gaskiya baya kai.
Baya kai.
Saboda na taba ji yayi wannan, yayi kuskure, hatta na Fantami ma na ji ya ce Ya maganan su Fantami.
Baya kai kace? Jiyan Jiya jiyan nan fa ya maimaita fa abun, amma kace baya kai. Jiya jiyan nan fa ya maimaita shi. Yau yayi karatu ne?
To malam, ai ya musu addu'a ko?
Yaya wai kake zamewa ga abin da ake so a tabbatar? Jiya ya faɗi na tuhumar su da magana farko da yayi na rashin adalcin, yana kai kace baya kai, jiya kuma yayi. Oh, kamar yadda ai ya faɗi kenan, yayi musu addu'a kenan. Yanzu ka yi wa mutum sharri kawai sai kai masa addu'a, ka yi wa mutum zalunci kawai sai kai masa addu'a, ka ci mutum. Okay, kamar yadda yawa Dr. Idris kenan ko? To wannan ai alama hauka ne ai, mutukar kana ji, mutukar.
Kai ma ka yi ma Dr. Idris.
Na zage shi ne ma?
Yanzu ka ga yadda kai amfani da kalman wawanci a ciki, su ma din duka usulubin da kai magana.
Wa nace wa wawa?
Dan fiku dai wannan.
A da Allah dan tsaya, dan tsaya, dan tsaya, dan tsaya, kaga dan tsaya da Allah, kaga da Allah dan tsaya. Dan tsaya da Allah, dan tsaya, dan tsaya da Allah. Wa nace wa wawa?
Shi Baffa Hotoro, na ji kana cewa wawanci a ciki. Wallahi wallahi ka sake review din maganan ka.
Yanzu to adalci ne ka kawo zancen Dr. Idris? Ai ka ji illar. Yanzu adalci kenan ka kawo zancen Idris, Dr. Idris, ka ce ai na ce kaza, sannan kuma a yanzu ka ce yana cewa Baffa Hotoro wawa.
Wannan nake magana fa, wannan nake.
To ai ka ce ni ma na yi wa Dr. Idris, na ce wa Dr. Idris ne.
Kai ma din ai ka kalubalance shi ko?
Na ce masa ne.
Kai ma din akwai abubuwan da ka jajjefa masa na maganganu haka dab da wajen rasuwan nasa. Kai ma kamar yadda Baffa Hotoron dai nake ce maka, alfas ɗinsa ya fi zamowa hushunat hushuna, akwai kuma kazaman maganganu, amma kai ma ɗin kayi wannan ɗinka ka gani.
Wa kamar me?
Abin da zaka zargi wannan ɗin, sai kaga kai ma kana da shi ɗin. Tsakani da Allah kenan.
Shine nace kamar me cikin kalmomin, kamar me?
A ni yanzu ba zan iya
To kaga wannan zalunci kenan. Kaga ka zalunce ni, bai kamata ka zo ka lakkana min abu kuma in tsiye ka kasa kawowa ba. Zalunci kenan.
Malam, ba su ne kake kai ma.
Wala kana ji, wallahi Allah wannan zalunci ne. In dai baka kawo ba ka zalunce ni. Ka kawo al'umma su ji.
Ai ba zan iya tunawa.
A to kuma to kar ka faɗi. A tsaya da Allah, kana ji, kaga da Allah tsaya. To kakkace kaga san zuciyarku yana bayyana ƙarara da sunan sunna. Ka zo gashi kana so sai ka tabbatar da san zuciya. A wala kana ji, wala wannan san zuciya ne. Yaya za ka yi min sharri? Na ce ka kawo kuma ka ce kai ba za ka wannan ba, kuma ka ce na yi. Kawo dai yanzu inda ni ma ne, da Allah ka kawo inda ne yanzu jama'a su ji.
Shi ya kamata ku koma kai.
Ina ganin da Allah ni ne ai na soke ka. Kaga zalunci kenan. Kuna ahli sunna amma sai son zuciyarku ya bayyana ga duniya. Ka zo ka yi min ƙarya, ka yi min sharri, ka yi min ƙage, in ce ka ce wai kai ai yanzu ba za ka iya kawowa ba, kuma ka laƙana min ka ce ni ɗan tasha ne kamar yadda yake ɗan tasha. Kaga ai rashin adalci ne. Ni yanzu in na ce ma yayi, wallahi zan danna ma inda yayi, amma kai baka isa ka danna min inda ne ba. To dan me zaka ce nayi? Wallahi ni yanzu in ka ce in ka tashancin da yawa Dr. Idris, wallahi zan kawo, zan danna yanzu yanzu. Ka ji zagi na tsaman nama na 'yan tasha, wanda wannan Zagin ko a gidan gala sai haka wallahi. Amma yanzu ka gani yanzu ƙarya kai min yanzu kenan. Ka ce ni ma na yi, kuma ka ƙi ka kawo. Ka ce wai ba za ka iya kawowa ba. To dan me yasa ka san ba za ka iya kawowa ba ka zo ka faɗi? Wannan akwai alamar son zuciya tattare da kai. Ni ban hana ka kai taking side ba, amma kada ka bayyana son zuciyarka wa duniya. Haka kuke. Wai ka ji amma inda haka ji mutum yana kaza amma, to dan son zuciya ne. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Za mu ɗau wani. Eh, haka dai za ku yi ta ƙarewa dai, ba za ku iya karewa ba. Son zuciyarku kuma yana bayyana, kuna haskawa duniya. Eh, mu kuma muna jin daɗin haska ku, shi yasa ai muke sa number. Eh, nan wani abu ne ke damun ka a zuciya game da Alkanawi, amma baka da hujja. Yana damun ka a zuciya amma baka da hujja akai. Ai kamata ya ka ajiye bidiyo. Eh, kai ta bibiya sai ka samu bidiyo sosai ka zo ka faɗi. Eh, idan na nema sai ka danna. Haka ake, ai ba a zuwa gaya. Wai kaji wai ya je kare kansa ne. Kaji son zuciya tsantsa. Wato ya je kare kansa sai kuma ya maimaita rashin adalcin da ya wasu Malam Ja'far. Ya kama su da abin da gashi yana faɗi. Kawai ji me shi, in dai akwai alamar ƙwaƙwalwa a tattare da me shi, ka ji me shi yana faɗi sun dawo sun gyara, kuma yana faɗi ya kama su da na farkon. Amma saboda son zuciya sai ka kare shi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam, dan uwa, da muke magana?
Ya Sheikh, kana magana da Safiyanu Adamu Hassan Lambu.
Na'am, sanin da zuwa Malam Sufyan Adamu Hassan. Na'am.
Masha Allah, malam, na sha kira lokuta da dama in kana program, ban samu dama kama ba sai yau.
Masha Allah, Malam Sufyan. Muna jin ka, Malam Sufyan.
Muna godiya ƙwarai da gaske sosai da sosai bisa gudunmawa da kake ba mu da karatuttuka da kake gudanarwa. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara sutura, Allah ya ƙara rufa asiri.
Kai ma Allah ya ma fiye da nawa. Allah ya ma fiye da nawa.
Amin ya ya bayyana. Ina ma fata alkhairi. Nagode.
Nagode, jazakumullahu khairan. To ku dan bari, akwai wanda ya kira. Ba a zuwan min gaya nan. Ga wani ya yi kira. Dan bari, ina bibiyan waɗanda suka yi kira kenan. To wannan ya yi kira kuma na yi kiransa bai wannan ba. Ga wani nan, ga wani nan, something Usman. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum ya Sheikh.
Wa alaikum salam. Barka dai.
Yawa, an wuni lafiya?
Alhamdulillah, ya gida? Alhamdulillah. Ka kira ne shiri?
Eh, na kira.
Na'am, dan uwa, muna jin ka.
Okay, amma sai an ɗan yi abuwa, ina kasuwa, za a ɗan ji hayaniya ta ɗan yawa.
Eh, amma ba ma jin hayaniya, muna jin ka.
Okay, to alhamdulillah. Sunana Usman Nasir Kadawa.
Wace Malam Usman, barka da zuwa. Jiya ma ka
Yawa, ya lamura, ya ƙoƙari, ya
Alhamdulillah, alhamdulillah, Malam Usman.
To Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, Malam Usman.
Ya sai a ta ci gaba da haƙuri da mutanen.
A dole a ci gaba. Eh, dole a ci gaba.
Wallahi ya ce wani abu ne kawai, ni abin da nake fahimta wani abu ne a cikin ransu wanda kawai bai riga ya fito fili ba, kuma akan abin da ya shafi malaman sunna. Saboda ni abin da nake fahimta da su, ya ce yadda suke bibiyar laifuka na malaman sunna waɗanda suke wa sunna hidima, ba sa bibiyan ma na yan bid'a kamar yadda suke haka wallahi.
A gaskiya ne, gaskiya ne, wannan haka yake.
Yawwa. Yawwa, to shi yasa an ta haƙuri da su.
Kuma kana ji Kuma ba ma wai bibiyan ne ma shine ba, rashin adalci da zalunci.
Yawwa.
To kaga wannan shine babban illar, amma an ka bibi kuskure ai ba laifi ba ne, ka gyara amma kai adalci.
Yawwa, sannan kuma abu salo mai kyau wajen wannan, duk da na ji suna samun kusuna.
Wai ƴan usulubi.
Kuma abin yawwa inda su ne kuma sai su ce shi kanshi wannan sunan da aka raba musu, kamar da ake ce musu madakaliya ko wani abu kamar, sai su ce wannan salo ne na yan bid'a ya shek. To su kuma babu wanda ya kai su laƙaba mutane sunaye irin waɗannan abubuwan, wanda mutum bai sa kansa suna ba su kuma su sa masa. Sun fi kowa wannan tsarin ya shek.
To Allah ya Allah ya sa mu dace.
Amin ya Allah. Amin ya Allah. Muna godiya, ina godiya ya shek.
Amin, amin, Malam Usman. To ina ganin akwai wani wanda ya kira, gashi nan. Akwai wani wanda ya kira, ko bari na kira shi. Assalamu alaikum. Na, amma sai ka ɗan ɗaga muryarka, ta yi ƙasa ƙasa can. Sai a'a, gaskiya sai ka ɗaga muryarka.
Assalamu alaikum.
Yawwa, ana jin ka yanzu. Wa alaikum salam. Na'am.
Ya ayyuka, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
Yawa, sannu, suna na Yusuf.
To sannu da zuwa, Malam Yusuf.
Yawa, ina da tambaya ne dama da nake so na gabatar.
To ka ji karatun da aka yi?
Eh, na ji.
To me za ka faɗi game da karatun?
A tambaya na akan maganar shi Malam Musa ne.
Anya ko ka ji karatun ma?
Na bi karatun, ina bin karatun tun tun bayan kwanaki 2 na bin karatu.
To yanzu da Allah, yanzu dan Allah, kana ahli sunna, dan Allah ka ce ka bibi ai karatu tun ba yau ba.
Ban fita daga
Kaga bai kamata ba.
Maudu'i ba, malam.
To mu yau kwata kwata tun da ma muka zana ma ba mu ma zancen Malam Musa ba, ka ce ka bibiya, kaga ai bai kamata
ba. Ka WhatsApp ba, na bi ka normal call. To kuma na kira normal call.
Eh to ai yanzu kai mana adalci guda ɗaya, tunda shi ma wancan topic ne. Kana ji?
Na'am.
To amma dai ka yi magana akan na yau, sai mu ma adalci, sai mu bakka ka koma baya. Amma kawai ka zo ka ce ka bibiya, kuma wai ka ce ai tun kwanaki kake bibiya, ga wanda muka yi a yau. Na yau ka san topic ɗinmu?
Tambaya ai yanzu ba tsokaci zan yi akan topic ɗinka na yau ba, tambaya nake so na yi akan abin da ya gabata.
Yanzu adalci ne ga mutane suna ciki, ka zo ka saukar da mu daga kan abin da muke. To ba matsala, zan ma alfarma saboda ina so ne a gane. Ka yadda?
Yawwa, to Allah eh.
Idan na baka dama kai tambaya game da wannan, na baka amsa, ka yadda zaka koma kan topic ɗin yau? Zan maimaita ma abin da yake topic ɗin kuma ka tsaya ka yi magana, ka yadda?
Na yadda.
To shikenan, ina jin ka, yi tambayar ka.
Yawwa. Amma malam, ka yi haƙuri fa.
Kakka
Kan ban sani na ɓata maka rai ko na ka yi haƙuri.
Kakka da yi tambaya.
Yawwa. Na'am. Tambaya ta ita ce, kai menene mawkifinka akan maganan shi Malam Musa? Akan maganan
Gaskiya kana ji?
Eh.
Na san kai yanzu ahli sunna ne ko? Kai yanzu ahli sunna ne ko?
Ahli sunna ne insha Allah.
Yanzu dan Allah ka ce ka bibiya amma baka san mauƙifina akan maganar Malam Musa ba, dan Allah. Ka ce kuma ka bibiya.
Wataƙila akwai abin da nake so in ƙara tambaya ne, wannan tambayan ta haifar da wata tambaya.
To idan ka san mauƙifina, kana ji, ka wuce nan, kakkai tambaya a nan. Amma ka ce ka bibiya, wai kuma ka zo ka ce wai yaya mauƙifina akan abin da Malam Musa wai ya faɗi, to gaskiya ɗayan biyu ne. In ma dai baka bibiya ba, kawai ka ce mun baka bibiya ba, kai mun tambaya akan meye mauƙifina in baka amsa.
Na san mauƙifinka, na sani, amma malam yanzu ai muna in za mu yi magana
To To idan ka sani kar ka tambaye ni, tsaya, to ba matsala, tunda ka sani, menene kai ka fahimta dangane da mauƙifina akan zancen Malam Musa?
Na san kai baka tare da wannan fahimtar, na sani.
A to kaga, to ai bai kamata kai mun wannan abun ba, tunda ka san bana
To na'am, to bari in fito da magana da nake so in fito da ita.
Ina jin ka, fito da ita.
To malam, tunda har dai baka tare da wannan fahimtar malam, to me yasa bara a tsaya a yi wa mutane bayani, a karantar da su wannan abun kuskure ba ne, kawai a bar maganar uslubi sai daga baya? Tunda yanzu ai matsalan da ake ciki shine yanzu wannan maganar abun da ta haifar, ko ba gaskiya ba malam? Da ya kamata sai a yi wa mutane karatu, a karantar da su ga abin da yake daidai, ga wannan kuskure ne, sai a tsaya a nan. Maganar uslubi duk sai ya biyo daga bayan an fahimci karatu.
Ni wannan shine ɗan abin da nake so in faɗa dama.
To amma da Allah kana ji, kafin ka tafi, da Allah. Kafin ka tafi, kana ji?
Na'am, ina ji.
Da Allah ka ji bayanin da na yi, in ka ji bayanin da na yi akan abin na fahimta na, ɗan maimaita kowa ya ji.
Na'am.
Ɗan maimaita bayani na akan abin kowa ya ji, da Allah, minti 5 na baka.
Ai ba zan iya maimaita bayanin ka duka akan abu ba. Kawai dai na san kai mai na mawkifin ka akan abu, na sani. Kuma na fahimce ka.
Amma ban yi bayani ba.
Da zaka bibiya zaka ga ina ma comment ina ma suna na ci ne.
Ka san wannan, wallahi duk comment ɗin da kake bana gani, dan bana duba ai comment. A yanzu ne ma ni ka cika namiji da zan iya tsayawa in saurare ka, amma ka je kana ta comment, ni wallahi bana duba, kuma wallahi ni ban gani ba. Kana ji?
Ina ji.
Yanzu ka ɗan yi bayani akan abin da na faɗi. Ai da na faɗi mauƙifi na, ai na yi sharhi ko tsayawa na yi?
Kai sharhi da yawa ma.
Ah, to dan me kuma na yi sharhi da yawa yanzu ka ce kuma ai a zo a karantar da al'umma? Shi sharhin da ne akai duk ba an karantar da al'umma ba ne? Ba sautinka yana ƙasa ƙasa. Sharhin da ne akai, ka ce na yi sharhi, shi sharhin nan ba karantar da al'umma ba ne shi.
Amma da ai magana kan usulubi ya fi yawa.
To abin da kake nema, kana ji, shine ai sharhi a karantar da al'umma, to na yi. Dan haka wani yayi yawa ko yayi kaɗan, kana ji, tunda kai ma ka zo ne aka kore usulubi, to shi na ga dama yi. Kai idan ka je haka sai ka faɗaɗa kai ta magana akan nan wani abu kaza kuma daban, kai ma a ra'ayinka. Kaga bai kamata ai ka zo min kai yanzu kana so sai na yi yanda ai kake so ne ba, ai bai kamata ba. In ka haka ai ba kai min adalci ba. A'a. A'a, to in ba haka ba sai ka bar abinka. Amma yanzu ai ka zo ne kamar kana wato zargi na da kamar ban yi wani abu ba. Ni kuma na san in dai mai shi yana bi na da basira kuma yake bi na, to wallahi ya sani. Eh, har bayanin da na yi. To a yanzu dai kana ji, a yanzu dai tunda ka ce yanzu ka yi mana alkawari idan muka baka dama zaka saurare mu mu ma ko? Yawwa. Da na farko wannan maganar da kai, ni wallahi ban ga amfanin yin ta ba, kai haƙuri. Duk zantukan da kai yanzu ni ban ga amfanin yin su ba. Magana na aiwa mutane bayani, an riga an yi bayani, an wuce wannan mas'alar tun farkon yin ta. Alal aqal duk zama in na yi na yau ne kawai ban maimaita ta ba, kuma ban faɗi mawkifi na ba, kuma ban ka dalili ba. Amma in ka bibiya duk zaka ji. Haka wannan ra'ayinka ne. Da haka topic ɗin yau shine jiya Baffa Hotoro, bayan na ce rashin adalci suke yi gurin raddi da suke wa bayan Allah, sai na ce yewa Malam Musa sharri, ya masa ƙage, ya ce ya ce babu raddul mazalim da wannan lafazin. Sai na ce ya danna inda Malam Musa ya faɗi, sai bai danna shi ba, sai ya faɗi wani abu daban. Sai na ce to irin wannan rashin adalcin shine muke gaya musu ba manhajin sunna ba ne. Sai na ce shine kuma yayi amfani da shi gurin tuhumar Malam Ja'far da Malam Albani da ce musu ƴan Boko Haram. Na ce irin wannan hanyar da ya bi ta rashin adalci, to ita ya bi a can har ya jingina musu Boko Haram. Tsaya ka ji to, tsaya na ƙarasa, ai san ba a zo nan ba. Sai na ce to dan haka to har yanzu wannan manhajin su shine na rashin adalci. Sai ya zo ya sharhi, sai ya ce ai Malam Jafar da Malam Albani sun faɗi abu, dole ne a yi kuskure akan a dole ne a yi raddi akan kuskuren da suka yi. Sun faɗi abu wanda ƙarfafa ne ga Boko Haramun, ga kaza ga kaza, yayi surutunsa dai.
Sai ya ce ba su farga ba sai daga ƙarshe sai suka farga. Yace suka ankara, ankara, ya ce suka ankara, sai ce sai suka dawo suka gyara, suka ringa raddi ga Muhammad Yusuf. To da Allah, a matsayinka na Ahlus sunna, a matsayinka na musulmi mai adalci, idan me shi yana da abubuwa guda biyu, akwai na farko da ya kuskure ne, sai kuma daga ƙarshe ya zo ya gyara. Da Allah yanzu a al'adance, a musulunce, a rashin zalunci da adalci, da Allah cikin zancen nasa na farko da na ƙarshe, da wanne za a kama shi a jingina masa? Yi mana bayani, shine topic ɗin yau.
Da na ƙarshe.
Na'am?
Da na ƙarshe.
Kaɗan ɗan wannan ɗin bolin saboda kowa ya ji.
Na ce da na ƙarshe.
Da na ƙarshe. To da Allah, shi Baffa Hotoro, shi da na ƙarshe ya kama su Malam Albani?
To amma ai kamar shi Baffa Hotoro, ai kamar ya sake yin karatu, ya gyara wannan maganganun nashin ai.
Tambaya ne ma fa.
Tunda har ma ya ma Malam
Akara muka lawo jiya jiyan nan fa yayi magana. Daman yayi karatu, wannan maganar da nake gaya ma fa yanzu fa jiya jiyan nan yayi ta. Daman yayi karatu jiya, yau yayi. Eh, Wannan magana fa da na gaya ma jiya jiyan nan yayi ta, ya gyara, yau yayi.
Kace me? Jiya jiya ne ya sake wannan magana? Ya ƙara tuhuman su Malam Jafar da su Albani?
Ina kallon shi kenan, gaskiya dole ka tsaya a ƙasa kai ta.
A'a, ina zuwa, ina zuwa.
A'a, dole ka tsaya, ai yanzu ni na kammala da kai.
Ai zai iya yiwuwa jiya ban saurari Malam Baffa Hotoro ba.
A'a, da Allah kana ji, ai ni Ni ai na kammala da kai. Eh, ni na gama da kai.
Ni fa ba ɗalibi Malam Baffa Hotoro ba ne, malam.
Amma dai kai mai son zuciya ne kenan ko?
Gaskiya nake nema. A'a, ni gaskiya nake nema.
To yaya zaka shigo ka fara tattaunawa akan abin da ma kai baka ji ba, kai baka san an yi ba?
Yanzu ka gaya min sai tambaye ka.
Kaga ai ba adalci ba ne. San zuciya kenan ai. Ta yaya kai baka ji abu ba, kawai wai ka zo ka ce zaka fara tattaunawa akai? Haka kuma wai ai ka ce kai ba ɗalibin su wane ba ne. To mu yanzu gaya mana da Allah, to wata hujja ce zaka gamsar da mu mun ga son zuciya tsantsa tattare da kai? Da ka ce ka saurara, sai gashi ashe baka saurara ba. Wai na farko wai ka saurara, sannan kuma ka zo wai meye maukifi na akan wai maganar Malam Musa? Ka ce bana wannan duk bayanan da na yi, amma da yake kai zuciyarka bata samu abin da ya mata daɗi ba, duk bai ma ba. Eh, zuciyarka irin na 'yan tasha ne, irin na wa'ancan ne, na 'yan zage-zage da cin mutunci da wa mutum ƙage da ƙarya da sharri a manna masa da sunan raddi. Duk bayanan da na yi a matsayinka na ahli sunna mai fahimta, duk ba bayani ba ne. Da har cewa da na yi tambaya na sa akan feji na, hadisin da ake kawowa da su Malam Musa suke kawowa da shi da afa kalla na mutumin da ya kashe mutane 99, na ce a kawo wanda ya istidlale shi, duk baka gani ba saboda son zuciya, duk baka ga wannan ba. Da kawo hadisan da na yi na kan cewa hatta wanda aka zalunta, in Allah fa ya yafe, sai ya biya me shi. Duka abubuwan da na yi wannan duk baka gani ba kai, saboda a'a, kawai kai son zuciyarka shine hanyar da Baffa Hoto ra'ayi yake kai. Gaskiya dole ka ce kana ta yin comment bana gani. Eh, in ma kai kira ba za ka taɓuka komai ba, yanda kai dai a yanzu haka za ka yi. Ai ka ma rufa kanka asiri, ka tsaya kai ta zage-zage a comment. Eh, nan ka tsaya a comment kai ta zage-zage, gaskiya shi ya kamata ka yi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am dakta, muna jin ka.
Aka maka Allah, ina kwana, an tashi lafiya?
Lafiya kalau dakta, ya wajen?
Alhamdulillah. To aka maka Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka muku da alkhairi, ya tabbatar da daga ku da mu akan sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam, wallahi ni ina mamakin bayan Allah. Ban sani ba ko dai a duk sanda mutum yayi ta'ammuli da rashin gaskiya, to sai kaga da Allah duk yanda kake kyautata masa zaton.
Ok, na ce ina mamaki yanda ahli sunna yanda ake musu zaton wato ainihin hankali, wanda la'alla hankalin ne ma ya bayi zuwa ga suka karɓi sunna din, ko dai daga baya suka karɓa ko kuma aka haife su a ciki amma suka karrara saboda ilimi. To amma suka ga kuma la'alla wani abu bai kama da son zuciya ya sa sun karkace daga asalinsu na adala, asalinsu na amfani da abin da yake na ilimi zuwa wani abu daban. Abu na farko, akramakallah, abin da ya kamata mutane su kalla shine shi Malam Baffa Hotoro asali fa Malam Alkanawi ya bijirar masa da wannan ne domin ya nuna masa cewa manhajin da yake a kai na wato ainihin taharifin magana, ko ya ɗauko magana cikin aljihunsa ya manna maka ba tare da lura da ka'idar wato ainihin la ibrata bil mafhumi inda mu'aradatul mantuqi ba, sai ya ɗauko wata kalma daga aljihunsa ya ce wannan kake nufi, ko ya ce ka ce kaza, gwara ma in yake nufi ne wannan wani abu da, amma ya ce ka ce kaza kuma a lalubi kaza din a cikin zantukan ka babu. To sai Malam Alkalmi ya ce to irin wannan manhajin ne ya bi wajen cewa su Malam Albani da Malam wato ainihin Ja'far, Allah ya gafarta musu, ya ce sun haifar da Boko Haram kamar yadda malam ya kunna. Irin wannan ya ce sun haifar da Boko Haram. Irin wannan hanya wacce ba manhajin sunna ba, ba manhaji na adalci ba, ba manhaji na ilimi ba, wannan hanyar ya bi wajen kakaba musu wannan, wanda malam ya ce wanda ya biyo shi daga baya daga wato ainihin yan bid'a da suke maimaita wannan maganganun, to sunnarsa suka bi. To wannan sai ya bayi zuwa ga shi Malam Baffa Hotoro ya yi ƙoƙarin kare kansa, sai ya kuma ya wato ainihin rafta kanshi a cikin rami cewa ai sun yi kaza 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 ne a fahimtarsa, sannan kuma suka zo suka goge wannan abun. To yanzu tunda sun goge, menene amfanin yi musu raddi? To kai musu raddi akan me? Ka musu raddi akan me? Wanda ka'ida ce a wajen malamai, misali cewa kamar yadda wato ainihin wanda ya yi sharhi wa Alkaukabul Munir ya faɗa cewa la yuqalu bin naskhi illa idza urifa al mutaqaddim wal mutaakhir, cewa bara a ce wannan abun sun goge ba sai an san na gaba da kuma na baya. To yanzu shi yanzu ya riga ya arrafa da kansa, ya yadda cewa akwai nasikh akwai al-mansukh, ma'ana akwai wanda yake ya gabata, akwai wanda kuma ya zo ya wato ainihin goge shi. To a nan wurin za mu gaya masa cewa al'ibratu bin nassil mutaakhir lal mutaqaddim. Ibra ana yin ta ne da nassi baya, ba nassi ba ne wanda yake ya rigaya. Ibra ana yin ta ne da nassin da ya wato ainihin jinkirta, ma'ana wanda aka yi shi daga baya, ba wanda aka yi shi tun farkon farko ba, saboda wancan goge shi yake yi. Shi yasa wasu suke cewa al'ibratu bin nata'ijin naha'iyya, ibra ana yin ta ne da nata'ij na ƙarshe, shine al'umuru bi khawatimiha, al'amura da ƙarshen su ake wato ainihin yi musu hukunci. Mutum ya faɗi wani abu daban, sai kuma kila ma bai faɗa ba ma, kai ne dai ka fahimta, amma musallama ma a ce ya faɗi hakan nassan bi nassin, sai daga baya ya zo kuma ya warware. To dan menene zaka koma zuwa ga kuma ka ce zaka yi masa raddi bayan kai daga baya ka zo kuma ka yadda ka yi itirafi da duka biyun? Ba wai a'a baka san ɗayan ba ne, ka san duka biyun kuma, to ina hikimar zuwa kai masa raddi? Kamar yadda al-Imam Nawawi yake faɗa wato ainihin cikin sharhin da yawa wato ainihin Sahihu Muslim. Assalamu alaikum, ana jina?
Ana jin ka, wa alaikum salam. Ana jin ka.
Yawa, kamar yadda Imam Muslim, al-Imam Nawawi yake faɗa cikin sharhin da yawa Sahihu Muslim, yake cewa in kana al-hadithu qad dalla fi nafsihi ala annahu mansukhun, ya ce shi hadisi yana magana akan hadisan manzon sallallahu, ya ce idan hadisi yayi ishara da kansa cewa ba shi din wato ainihin an yi nuskin sa, ya ce ka kaulihi sallallahu alaihi wasallam kuntu nahaitukum an ziyaratil quburi fazuruha, sai ya ce to fala yu'mal bi hadha an-naw'i min al-ahadith al-mansukha bil ijma'. Idan mutum ya tabbatar cewa hadisi ko wata magana, ina son ɗabbaka ta ne akan abin da Malam Bafa yi, idan mutum ya tabbatar akwai wani zance wanda yake na farko, akwai kuma wani wanda ya goge shi, to fala yu'malu bi hadha an-naw'i min al-ahadith al-mansukha bil ijma'. Imam Nawawi ya ce irin wayannan hadisan, ya kawo misali hadisi ma sai ya ce kuntu nahaitukum, da ni na hana ku, tunda yanzu shi Malam Baffa ya fahimci kamar yadda la'alla ya fahimto Boko Haram a wancan nassin, to yanzu ya fahimci kuma raddi wa Boko Haram a ɗayan nassi ɗin, to kaga baya halatta ya yi aiki da wancan nassi ɗin. Wannan shine ilimi, shine hankali kuma. To me amfanin yin raddin? Ina amfanin yin raddi ɗin?
Kwata-kwata babu amfanin yin raddi din. So wannan shine abin da ya kamata yan uwa su gane, cewa abin da shi yayi yake ƙoƙarin misali ba na ji wani dan uwa yana cewa wai ai wai albadi azlam. To ni na rasa ta ina ka'ida albadi azlam za ta shigo ciki. Albadi azlam da ma'anar shi malam Alkanawi shine ya fara zaluntar Baffa Hoto da cewa ya jingina wa Malam Albani da Malam Jafar Boko Haram bai yi ba. Ko menene albadi azlam ɗin? Ban gane me albadi azlam ɗin ba. Ai ya kawo masa wannan ne saboda dama manhajinsa ne, sai masa istishhari da wani abu da yayi wanda dama akan wannan yake tafiya, kuma shi yayi yanzu cewa raddul mazalim da ya ce Malam Musa Asadus Sunnah ya faɗa a cikin zantukansa sarahatan, ya ce ya faɗa, aka ce bai faɗa ban, kuma ya faɗa kawo, sai kawo wani abu wanda shi a fahimtarsa dilala ne zuwa ga wannan. To kuma kaga ba a haka, ai ba ka lazumta wa mutum wato ainihin abin da ka fahimta. Shi yasa ma ka'idar shari'a shine la ibrata bil mafhumi, ba a izina da abin da ka fahimto yayin da wannan wato ainihin wanda yake maganan bai shi ba shi ya faɗa ba. Wannan ihtimali ne. Dama da muka ce ni na fahimci kaza, to yanzu sai a ce to ga ihtimali kaza, ga ihtimali kaza, ga ihtimali kaza, sai a ɗabbaka ka'idar alqaulul ladhi tu'ayyiduhu qara'inu siyaqi murajjahun amma khalafahu. Amma ka zo ka ce mutum ya faɗi kaza, ba ka'ida ta shari'a ana buƙatar sai ka kawo wannan abun nassan bi nassin, dole sai ka kawo shi tunda ka ce ya faɗa. Amma ka ce maganarsa tana dilala zuwa kaza, wanda wannan din ma iya koma a ce maka ai lazimul qawli ko lazimul qawli laysa bi qawlin, kamar yadda al-imam Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah yake faɗa cewa lazimin magana fa ba magana bace. So wannan abin da muke so shine maluman mu su ji tsoron Allah subhanahu wataala da ɗalibai gaba ɗaya, a riƙa mu'amalantar ilimi cikin yin raddi. Na tabbatar su malam kusan akan raddi aka san su, kuma raddi addini ne, amma kullum abin da ake magana akai shine a yi raddi a hanya ta ilimi, a bi manhajin sunna cikin yin raddi. In ka bi manhajin sunna cikin yin raddi, babu wanda zai wato ainihin kalubalance ka akan wannan. Wannan yana ga in na fahimta shine wato ainihin kusan madmunin karatun gaba ɗaya. Allah subhanahu wataala ya saka wasu malam da alkhairi, ya tabbatar da digadigan mu da su akan sunna ta manzo Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To ina ganin ƴan uwa an gama. Akwai wani wanda na ga ya sake kira, akwai wanda na ga ya sake kira, amma ban san abin da zai wannan ba, amma ni ban san abin da zai ce ba. Ya dai gama, amma ko akwai wata magana da zai yi tsa'in bai. Ga wani nan na ga ya yi kira, wa ma ya yi kira ɗazu, ina jin maimaita kiran ya yi. Kuma gashi tana ringin bai ɗauka ba. Ok, wa wanda ya zo ya min sharaɗin nan ne? Wanda ya zo ya min sharaɗin nan na ce ya danna ya faɗi kai, ya ce ai shi ba zai iya hararowa ba, shi ya ƙara kira. To ban san abin da zai ce ba. Wato irin wannan abubuwan da kuke yi kuna tona wa kanku asiri cewa akwai wani abu da ke damun ku kuma ba ku da hujja a kansa. Kaga bai kamata ba kuna masala tafiyar sunna sa'annan kuna irin wannan. Bai kamata ba kuna bayyana wa duniya cewa tafiyar sunnar irin taku, amma rashin adalci ne da zalunci da sharri. Bai kamata ba. Duk abin da ka san baka da ilimi a kansa kakka ce akwai. Wa alaikum salam. Na'am.
Ya ce barka da wuni, barka da ƙoƙari, ya ƙarfin jiki kuma?
Alhamdulillah, da sauƙi dan uwa.
To Allah ya ƙara sauƙi.
Amin amin.
Allah ya sa ka fara ne. Muna jin topic kuma muna jin da ake tattaunawa da su. Mu dai ji tsoron Allah dukkanin mu gabaki ɗaya.
Gaskiya ne. Wannan shi.
Ita sunna ba ta son rai. Ko malami na yi ba daidai ba, in kai mai raddi na ilimi na fahimta, me laifi a ciki?
Ba laifi, shine ma daidai.
Wallahi ni daɗi ma nake ji in ga in malami ya saba, in za a kai mai raddi wanda na sai ina ganin darajar shi, ina ganin mutuncin shi, kai mai raddi na ilimi, ba cin mutunci, ba taɓa shafiyar shi. Amma me raddi za ka yi sai ka ci mutuncin mutum, ka ce mai makarici, ka haɗu kalaman banza a kan shi. To shi wannan menene dan Allah? Ya kamata ilimi a ji tsoron Allah, dukkanin yan uwan juna ne. Kuma duk waɗannan da ake bar da awa ake maganganun maza a kansu, malam, in ka kalla shekarun da suka gabato, suna da alhairai da suke aikatawa, kuma har yanzu daidai su ya kurakuran su yawa.
To Allah ya kyauta.
To amin malam, Allah ya ba asiri, amma wallahi ƙasar nan tana cikin wani yanayi, malam. Ilimi ya zama wani abu, an mai da ilimi hannun 'yan tasha kawai, suna zage-zage da cin mutunci da sunan kuma shi ne ilimi.
Allah ya kyauta, to Allah ya sa mu dace, Allah ya kama na gyara. Kaga wannan abin da ya faɗi, wallahi haka ne. Ilimi ya koma hannun 'yan tasha, suna zage-zage da cin mutunci da tashanci. Wallahi haka ne kuma abin da ya faɗi, wallahi. Abin ma da yake mafi muni shine da sunan Ahlus sunna. Wannan shine mafi muni, ba adalci, zalunci, tsagwaron zalunci. Da Allah yanzu mutum mai hankali, dan Allah, wanda ya san abin da yake, dan Allah, ya zo ya kafa wa kansa kyamara yana faɗin cewa bayan Allah nan zantuka biyu suke da shi, ya ce na farko kuskure ne, ya ce sun gyara, sannan kuma ya kama su bayan sun mutu ya tuhumce su da na farkon. Da Allah wanda ya wannan akwai alama hankali tattare da shi, dan Allah. Dama ya bashi fa bai ma yi magana ba, wa'yansu sa ɗauka a shi bai sani ba, zuwa yayyayi a bisa kuskure, amma gashi yana nassantawa sun zo sun gyara, da kansa yake faɗi. Sannan kuma saboda zalunci da hiƙidi da hassada da ƙyashi da kawai damuwarka kai malamin sunna, sai ka bar na bayan da yayi, sannan sai ka zo ka kama shi da na can na farko, dan Allah. Kuma kana ga a duniya, banda ma ka raina waɗanda ma suke sauraron ka hankali, banda ka mayar da su gidadawa, dan Allah wani mai hankali ne zaka zauna ka ringa masa wannan bayanin har ya ɗauke ka kasan abin ma da kake? Ka nassanta da kanka, ka ce wa'annan malaman suna da zantuka guda biyu, ka ce na farko da suka yi kuskure suka yi, ka ce sun ƙarfafi Boko Haramun, sun yi kaza, sun yi kaza, da kanka kuma a wannan lokacin ka ce ai sai suka ankara suka dawo suna raddi ga Muhammad Yusuf. Da kanka fa kake faɗin wannan. Daga baya sun da sun gyara da kanka, amma sun mutu saboda zalunci da ka tashi kama su, sai ka kama su da wanda suka yi a farko, ba wanda suka yi a ƙarshen, wanda suka gyara ɗin ba, saboda munin zuciya, saboda mummunan manufa. Sannan kuma wai ka fito ka ringa gaya mana wannan, kana kallon mu ahli sunna, kana gaya mana wannan. Da kanka fa kake fa faɗi jiya jiyan nan fa, da kanka fa kake faɗi. Dan Allah wannan aikin hankali ne? Dan Allah kai da ya zaunar da kai yake gaya ma haka, ba ya raina ka ba? Wallahi ya raina ka. Dan ba mai hankalin da zai yadda me shi ya zauna ya ce bayan Allah nan zance biyu ne da su, na farko sun yi kuskure, sun ce kaza, sun ce kaza, ya ce sun dawo sun gyara da kansa a waje ɗaya, kuma ya tabbatar da cewa da ya tashi kama su na farkon nan ya je ya ɗauko wanda suka yi kuskuren, ba wanda suka gyara ba, wanda kuma al'umuru bi khawatimiha, al'ibaratu bil khawatim. Amma saboda zalunci ya zo ya kama su da na farkon, kuma wai yake kallon mu, mu ahli sunna, wai yake gaya mana wannan. Kuma wai haka fa akwai ahli sunnan da za su gamsu. Kai ka san tafiyar sunna akwai matsala wallahi. Kai ka san tafiyar sunna akwai matsala wallahi. Duk hankalin da zai yadda da wannan abin da aka faɗi, to tabbas ba hankalin ahli sunna ba ne. Hankalin ahli sunna shine idan mutum yana da zance guda biyu da yayi, kamar yadda shi Baffa Hotoro ya faɗi, su Malam Ja'far a baya yanda yake faɗi fa a faɗinsa cewa sun yi magunguna wanda kuskure ne, ƙarfafa Boko Haramun ne, kaza kaza kaza, ya ce ba su farga ba, ba su ankara ba sai daga ƙarshe.